To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Ali Suwaga ya cire tsoro, ya yi ma 'yan ta'addan Najeriya kaca-kaca bayan sace ɗalibai. Kamar dai yadda kuke gani, wannan yara suna daga cikin yaran da suka fito suka maida martani. Kamar yadda kuke gani, su ma yaran 'yan bindiga ne, sannan kuma da manya-manyan bindigu a hannunsu, inda suke cewa lalle waɗannan ɗalibai su ne suka sace su, idan kuma an isa a zo a karɓe su. Lalle wannan faifan bidiyo da waɗannan matasa suka saka ya ba mutane matuƙar mamaki, wanda in baccin da waɗannan Fulani suna cikin daji ne suka yi wannan maganar, to da tuni an je an kamo su. Idan da a ce yanzu irin Hausawanmu ne waɗanda suke cikin gari suka yi irin wannan maganan, ni na tabbatar ko da da wasa ne, to duk inda suke sai an bi su an kamo su. To amma kuma waɗannan da yake ana zargin Fulani ne, suna kuma cikin daji da manya-manyan bindigogi hannunsu, babu wanda ya je kama su, kuma an ƙyale su suna faɗar duk abin da suka ga dama. Wanda da kwata-kwata baka isa ka fito ka buɗe shafin sada zumunta ba in dai kai Bafulatani ne, domin kana tsoron cewar lallai ƙila sojoji ko 'yan sanda za su iya kama ka. To amma yanzu kwata-kwata irin wannan tsoro Fulani ma sun daina jin sa, tunda yanzu kai tsaye za ka ga su ma sun buɗe shafi kamar yadda kowa ke buɗewa, su fito kana kallo suna cinye kayan mutane a gona, sannan in an ba su kuɗin fansa kana kallo suna rabawa, inda wani lokaci ma za ka ga an hau live a shafin TikTok da waɗannan 'yan ta'adda da kuma sojojin Najeriya, inda za ka ga ana tattaunawa. Wani lokaci 'yan ta'addan nan suna zagin sojoji, su ma sojoji suna zagin su. Abin da ke faruwa kenan, wanda yau in ko da talakan Najeriya ne ko da wasa ya fito ya kuskure a kafafen sada zumunta da zagin wani shugaba, za ka ga duk inda yake lalle za a binciko shi kuma za a kamo shi, a nuna mashi lalle akwai hukuma. To amma kuma su wayannan 'yan ta'adda su ba za a taɓa nuna musu akwai hukuma ba. Duk irin ɓarnar da za su yi in dai a duniya ne sun ci banza, domin a nan ƙasar tamu Najeriya ne za a zo gidanku a kashe mutum 10, a ɗebi 10 a tafi da su daji, kuma wai a haka a ce sai an bada miliyoyin kuɗi, kuma sannan a ɗauki wannan miliyoyin kuɗin a bayar, wanda kuma ga 'yan sanda muna da su, ga sojoji muna da su, amma kuma ko da dai ka je ka gaya musu aikin banza ne, babu wani mataki da za su iya ɗauka. Kuma ko da wani lokaci shi ɗan Najeriya za ka ga yana da tsoron mutuwa, amma kuma za ka ga duk wani abu da zai ja mishi wulaƙanci ko kuma duk wani abu da zai jawo a kashe shi in an kama shi, za ka ga ba zai guji wannan abun ba, domin fitintunu ne yanzu gashi nan musamman a arewacin Najeriya kala-kala, wanda baka isa kai ka lissafa su ba, wanda kuma su 'yan bindigan da suke zuwa suna yin garkuwa da mutane suna tafiya da su daji, in ka lura su kansu hankalinsu ba kwance yake ba. Sannan su talakawa da ake kamawa ana kashewa ko da wani lokaci hankalinsu ba kwance yake ba. Su kansu jami'an tsaron da ake turawa a ce su yaƙi wayannan 'yan bindiga, su kansu hankalinsu ba kwance yake ba. Kuma wannan harka da ta'addanci kowa ya san kawai ana yin shi dai a matsayin bala'i ne, domin babu wani riba da ake samu a cikin shi in banda hauka da rashin hankali kawai shi kawo wannan harka ta garkuwa da mutane. Tunda yanzu 'yan bindigan nan zaka ga mutum ya kwashe shekara da shekaru yana wannan harka ta garkuwa da mutane, amma idan an kama shi sai ka ji wani ma ce shi sau ɗaya aka taɓa fita da shi, ko kuma a'a wani ma ka ji ya ce lalle shi 10,000 aka taɓa bashi ko 20,000. Masu karɓa kuɗin su suna can daban, masu fita kuma su je su yi garkuwa da mutane su suna nan daban. Abin da ke faruwa kenan, domin ko shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero kwanakin baya lalle da haka ta faru, lokacin da aka zo za a yi sulhu da shi a jihar Katsina, inda ya ce lalle sojoji da 'yan sanda da 'yan banga lalle duk yaran in sun fita harka ta garkuwa da mutane sun kamo irin wa'annan, kama su yake ya musu yankan rago. Inda aka tambaye shi lalle sau nawa shi aka taɓa zuwa garkuwa da shi, inda ya ce lalle shi tunda ya fara wannan harka lalle bai taɓa zuwa garkuwa da wani ba, sai dai shi a je a yi garkuwa da mutane shi a kawo mashi kawai yanka, aikin da yake kenan. Kuma wannan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero lokacin da ya faɗa ka lalle a cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, a wannan lokaci lalle aka ce an ayyana shi duk inda yake kowa kawo shi, lalle a wannan lokaci za a bashi miliyan 5, ko kashe shi kai ka kawo gawansa shi ma za a baka miliyan 5, ko ka bada labarin inda za a same shi za a baka miliyan 5. To amma abin da ya ba mutane mamaki, wannan karan lokacin da za a yi sulhu a jihar Katsina, lalle sai ga wannan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero tare da shi da yaransa ya fito kuru-kuru lalle inda aka zauna wai da shi aka yi sulhu da shi. Kuma duk da cewa fa shi ne fa aka ce lalle in an kamo shi ga abin da Za a ba da, wanda a wannan lokaci tun daga nan talaka suka ce lalle duk irin wa'innan maganganun da ake cewa lalle za a yaƙi 'yan bindiga, kawai maganar banza ce kuma siyasa ne, ba wani abu da za a yi ma 'yan bindigan nan. Wannan mu yanzu kana gani a nan ƙasar tamu Najeriya, da tsautsayi zai sa lalle ku yi faɗa ka kashe wani maƙocinka ka gudu, musamman a ce a jihar Kano kake kuma 'yan sanda sun san da wannan magana. Ni na tabbatar in zaka shekara 10 baka garin ku, duk da ka dawo 'yan sanda sai sun bi ka sun kamo ka, domin kai an ɗauke ka a matsayin mai laifi. Amma su wayannan 'yan bindiga, idan ku lura, kwata-kwata a wajen jami'an tsaron Najeriya ba su taɓa ɗaukar su masu laifi ba, domin in ba haka ba babu yadda za a yi mutum ɗaya za ka samu a cikin 'yan bindigan nan wani ya kashe sama da mutum 1000. Amma kuma abin da zai baka haushi, wai har sai ya fito a ce wai ai sulhu da shi, shikenan, wai an yafe masa, shikenan, duk mutanen da ya kashe ana nufin ya ci banza, duk irin dukiyar da ya ɓarnata wa mutane ya ci banza, kaga shikenan fa. To in duk da aka ce za haka za a ci gaba da zama, to lalle kuwa za a ci gaba da nakasa jama'a, domin ko da wani lokaci idan kun lura wanda yake kan abin arziki a ƙasar tamu Najeriya, za ka ga gwamnati ba ta taɓa sauraron sa ba, su kansu 'yan sanda ba su taɓa sauraron sa ba, kuma ba za ta taɓa ɗaukar wata gudunmawa na kirki a bashi sana'a ba. Amma za ka ga wanda ya kangare irin waɗannan 'yan bindigan, kullum ya fito ya ci mutuncin al'umma, ya kawo mutane, ya wulaƙanta su, ya abin da duk ya ga dama. Domin 'yan bindigan nan kaga in sun zo sun kashe wasu sun tafi da wasu, in sun kama mata kowa san lalle suka je su yi musu fyaɗe, duk an san irin wannan tana faruwa. To amma wai irin wannan mutumin ne, maimakon ka dage kawai ka yaƙe shi ka kawo ƙarshen sa, a'a, wai kuma shine za a fito daga baya a ce wai ana lalaba shi, ai sulhu da shi saboda ana gudun sharrin sa. Wanda kuma ni na tabbatar inda kamar yadda ƙananan sojoji suke fitowa suna faɗa lalle manyan su za su ba su umarni 100%, to lalle da tuni sun kawo ƙarshen wayannan 'yan bindiga. To amma abin da zai baka haushi shine idan su ƙananan sojoji sun fito sun tona manyan su asiri, sun ce lalle ba a ba su izini ba ne, da an ba su izini sun yaƙi wannan 'yan bindigan, wai kuma sai ga manyan sojojin daga baya sun zo suna jin haushin ƙanana, wanda kuma bai kamata su ji haushin su ba. Ya kamata lalle su ce sun ba su izini a gani cikin awa 24 a gashin da wa'innan 'yan ta'adda da kuma su wa'innan sojojin Najeriya, shin wane ne gaba da wani, kuma shin wane ne ya fi ƙarfin wani? Idan sojojin nan sun fi ƙarfin su za a iya ganewa, in kuma 'yan ta'adda ne suka fi ƙarfin sojoji, kaga idan an ba su dama za su iya ganewa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farko zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, da Allah ku ƙare wa'annan 'yan ta'addan kallo da kyau. Dan Allah ku ƙare musu kallo da kyau. Ku ƙare musu kallo da kyau. Wai shin Fulani ne ko kuma Maguzawa ne? Fulani ne ko kuma 'ya'yan Gwarawa ne? Saboda na ji wani ya fito yana danganta su ma da Hausawa. Ya ce wai duk waɗanda suke fitowa tallan nono ne Hausawa suke samun su, suke musu ciki, sannan sai su haifi kalar su. Dan Allah ku ƙare musu kallo da kyau. Shagalin su, kai dai ka san Bafulatani ko baki ne kaga jinin shi kaga masa zaka ce wannan Bafulatani ne. To su suna kama da Fulani? Su suna kama da Fulani? Eh, kuma shi zunzurutun raina hankali ya rasa ma da wanda zai danganta shi wai sai da yarensa. To me ka ɗauki yarenka kenan? Wato yarenka yin iska ne Hausawa? Yarenka mazinata ne Hausawa? Yarenka kaza, ka rasa ma ta wanda zaka danganta su sai da Hausawa. Duk yarukan da suke Najeriya muna da Maguzawa waɗanda ba sa sallah, muna da sauransu, ga su nan a arewacin Najeriya, a Jos ne, a Bauchi ne, a ina ne, duk akwai su, a Taraba ne, duk akwai su. Duk ka rasa wanda zaka danganta su da su sai Hausawa. Sai Hausawa wanda duk duniya babu wanda ya kai su zaman lafiya, ka ce wai 'ya'yan zina ne, kuma Hausawa ne suke zuwa in suka je tallan nono suke kama suke zina da su, sai a zo a haife su, shi yasa in suka addabe mu suka dawo suna damun mu. Wai asalin su ba Fulani ba ne. Tabbas asalin su ba Fulani ba ne, amma kar ka manta fa Shehu Buba kansa ba Fulatani ba ne. In dai wa'annan 'yan ta'addan asalin su ba Fulani ba ne, wallahi Shehu Buba da Nuhu Ribadu ba Fulani ba ne. Jama'a, dan Allah ku bambance mu wa'annan hotuna. Dan Allah da suwa suke kama? Na tabbatar dai ba za ka haɗa wa'annan Fulanin da wannan Shehu Buban ka ce ba kamar su ɗaya ba. Asalin Fulani ne fiyu, asalin Fulani dai mun san su, kuma an san su jinin Larabawa ne. Duk tsiya ko da baƙaƙe ne zaka same su suna da shagali na Larabawa. To wa'annan gaya mun da wani bambanci suka yi da Maguzawa? Amma zunzurutun ka mai da yarenka baya, ka kaskantar da yarenka saboda an ɗauki kuɗi an baka. Ka zo kana danganta shi da yarenka saboda kana so ka mai da kai yaren naka ma baka san ma darajar shi, baka san kimarsa ba. Wallahi duk wanda ya ga wa'annan 'yan ta'addan ne, duk wanda ya ga su Bello Turji da shi da yaransa, wallahi ya tabbatar da cewa ba Hausawa ba ne kuma ba Fulani ba ne. Can irin yare-yaren gwarin Taraban nan ne da na Jos da kuma da sauran yare-yare masu shan giyan nan, gwarawan nan, wallahi su ne. Duka kana ganin kamar su ka tabbatar su ne. To kuma wa'annan ne kuke tunanin za su yi imani? Wai har ka zo ka ce sun zo an haɗa sun dawo, mun ji ƴaƴan zanen ne sun dawo, kuma he suke ɓata Fulani suna. Dan abin da suke yi suna ɓata Fulani suna ne. Sai kuma aka sami iyayen gidansu su ma kuma suna ɗaure musu gindi saboda ƴan ta'adda ne. Wato ku yi ta'addanci a jeji, ku dawo gari kuma mu ɗaure muku gindi.
Kuma sannan mu yi muku mi, sannan idan an kama ku mu je mu fitar da ku. Idan kuna buƙatar bindigogi kuma mu ba ku. Idan wani abin ya faru, ku yi duk abin da kuka yi. Idan aka zo mu kuma za mu ce ai daman da cutar ku ake yi. Saboda haka ai dama an daɗe ana zaluntar ku. Shine da aka tashi zaluntar ku, ba ku je kun zalunci mai zaluntar ku ba, sai kuka zo ka samu talaka yana noma, bai dogara da komai ba sai noma, sai kiyo, sai dan abin da a rasa, lafiyan shi kalau, bai ja kowa faɗa ba, ko kibiya ba shi da, yana cikin ƙauyen suka zo ka fara kashewa, wai da gwamnati, wai ku gwamnati ta taba ku, sai kuka dawo kan talakawa. Ina laifin ku koma kan gwamnatin? Ku je ku kashe sojojin, ku je ku sami 'yan sandan, ku je ku samu 'yan majalisan, ku je ku samu kamsulo, duk wani wanda aka san yana babba a ɓangaren siyasa, ku je ku kashe shi, sai mu ce ramuko kuke yi. Amma kun zo ku 'yan uwanku Fulani na gaskiya ba ku bari ba, kun kashe su. 'Yan uwanku Hausawa da kuka tashi shekara sama da 100 kuna tare, ba ku basu ba, kun zo kun kashe su. Kuma sannan an je an kama ku, an je kuma an sami iyayen gidanku, 'yan uwanku, dan ba za mu ce Fulani ba. Wallahi Shehu Buba da Nuhu Ribadu da wa'annan Fulanin, wallahi ba Fulani ba ne fiw. Wallahi dai sun shigo ne dan su bata Fulani suna. Kawai dai suna jin yaren Fullancin ne. Asalin su 'yan kiyo ne ko kuma 'yan tallan nonon da shi wancan ɗan iskan da ya zo dangana da yarensa na Hausa, saboda ya raina yarensa na Hausa, yarensa na Hausa bai da kima, ya zo danganta su da su, ya zo yana cewa wai 'ya'yansu ne. Allah tsine ma albarka. Duk yaran da yake arewacin Najeriya ka rasa da me zaka haɗa sai da yarenka, sai da yarenka. Ina laifin ma ka watsa su can? To kuma sai gashi da Allah kware musu kallo, suna kama da Fulani. Ni dai yanzu in ka ganni, na tabbatar da zaka ce, ko da ka ce min ni Bahaushe ne, zaka ce ina jini da Fulani, kuma baka isa ka ce min ni ba Fulatani ba ne. Amma kuma ba mu iya ta'addanci ba, kuma ba mu yadda a yi munafurci da mu ba, kuma ko babanmu ne muka ga zai kauce hanya, za mu tashi tsaye a kansa, wallahi sai mun faɗa masa gaskiya ko kuma mu yaƙe sa. Duk abin da za a ce akwai cin zali, akwai yaudara, akwai kisa, akwai mai da rai ba komai ba, za ka ga ba ma kai. Duk zara idan mu ka je can, wanda ya cuce ka, ka cuce shi. Ka ji ko? Amma su na jejin an ba su bindiga suna kashewa, kuma an da ku gari, su kuma suna nan suna nan suna cewa ai cutar su aka yi, ai kaza kaza kaza, neman sulhu ake da su. Neman sulhu da ga wanda ya ma laifi nan, wanda bai ma laifi ba shi zaka zo kashe, me ya ribar ka? Ka zo ka samu Fulani, asalin Fulani da shanayen su, ka zo ka ƙwace musu. Saboda me? Kai da kanka ka jawo ma dan su bi ka. Don wallahi duk Fulanin da ka ga sun shiga, wallahi ƴan uwan nan nasu su suka jawo musu. Saboda me? An je an taba su ma an taba su. Daga cikin marasa zuciya sai ce ai mun ma mun ɗauki fansa, sai je ku haɗe, sai ku je ku haɗe da ƴaƴan zina, da ƴaƴan zina wanda suka ɗauki bindiga, ƴaƴan zina wanda suka zo don su ɓata Fulani suna, kuma ya ku zo ku gurɓata. Amma asalin Fulani na gaskiya wanda suke arewacin Najeriya, wallahi ba sa Najeriya a yanzu. Masu dai shanu suna Central Africa, suna Chadi, suna Junub Sudan, suna dai sauransu, sun bar muku can, ku je ku cinye kanku. Asalin waɗanda suke kai yanzu, wallahi azum masu ɓata su Fulani suna ne. Amma Fulatani ko bai da shanu za a gan shi da kasuwancinsa da iliminsa, direban mota ne, a'a yana dai wani abin da ko bai da shanu zaka same shi bai san tashin hankali ba. Amma irin su Shehu Buba nan, ƴaƴan baƙaƙen nan, ƴaƴan maguzawa ne, ko na Jos ne ko na Taraba ne, da su Nuhu Ribadu nan, sun zo sun ɓata Fulanin Najeriya suna, su ake ai kuɗin goro ma gabaki ɗaya. Wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba, sai mun zo mun gaya mutane gaskiya. Saboda haka da wa'annan Fulanin su Bello Turji da wa'annan su Shehu Buban, idan ka tsaya ka duba, ba su da bambanci da Fulani. Dan wallahi idan suka je wasu ƙasashen ma suka yi Fulanci, sai an musu hukunci, sai an musu hukunci. Don wallahi asalin Fulani ko ba yare a bakinsa, kana kallon sa ka riga ka sani. Saboda haka wa'annan 'yan ta'addan jejin masu kama mutane, masu kashe mutane, baƙaƙen nan, yaran nan ƙanana, ku ƙare musu kallo kaɗai. Dan Allah jinin su jinin su waye? Ba dai jinin Fulani ba ne. Da su kuma iyayen gidansu 'yan ta'adda su Shehu Buba masu ɗaure musu gindi da su Nuhu Ribadu, su ma ku ƙare musu kallo kaɗai. Asalin Fulanin ne? Allah mun gode maka. Wallahi kama ma kana gani an san cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne, amma su ƙare musu kallo.